Assalamu alaikum Dr. Sultan kashi na 8. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Idan kuma an daɗe da danna mana subscribe, to a danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su ƙara jaddada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Son riƙe sitiyarin motar abin ya ci tura. Wani babban dutse motar ta daka da ƙarfin tsiya. A take ɓangaren da Malik yake ƙofar ta buɗe kamar wanda aka yi wurgi da shi ya faɗa cikin dokar daji. Kansa ya bugi katon dutse nesa da inda hatsarin ya afku. Haka motar ta ci gaba da jujjuyawa, cikin hukuncin Allah ya tsaya cak. Bayan wani lokaci mutane suka taru a waje tare da basu taimakon gaggawa. Tuni labarin mutuwar ya kewaye garin ƙauye. Cikin tsananin tashin hankali daga cikin maƙwabtan kaka ta kira ta kusan sau uku, gab da kiran zai tsinke kaka ta ɗaga murya a disashe ta ce, "Iya kaka, ya muka ji da haƙuri? Abdulmalik ashe lokaci yayi." Cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa kaka ta ce, "Wani Abdulmalik? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kasancewar wayar a hands free take, nan take Maryam ta yanke jiki ta faɗi. Nan take ta yanke jiki ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atiku direba da ke tsaye cikin ruɗu da tausayawa yayi saurin ƙara so gaban kaka cikin tsananin tashin hankalin da ke tattare da shi. Murya a disashe ya soma magana, "Mama suma tayi." Kaka tuni tayi suman zaune. "Doctor, ku taimaka muna da sauri." Nurse suka ƙaraso wajen tare da ɗaukar Maryam suka wuce da ita. Cikin wata irin dakakkiyar murya mai ɗauke da tsarin raɗaɗi da ƙuna ta ce, "Abdulmalik ɗin ne ya rasu?" Kallonta ta mayar ga Abdullahi da ke zaune tabbas a ƙasa kaman wani yaro tare da wani likita rungume da shi. Daidai lokacin wata nurse ta iso hannunta ɗauke da ruwan gora. Dakta ya karɓa kana yana buɗe tare da yayyafawa Abdullahi ruwa da ke kwance a jikinsa har sau biyu, sai a karo na uku ya sauke nauyin ajiyar zuciya. A hankali ya soma buɗe idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir. Ya sauke su kan kaka. A hankali Abdullahi ya fara sakin ajiyar zuciya kana ya shiga maimaita maimaita addu'o'i. Sannan a hankali ya fara dawowa hayyacinsa. A hankali ya sake ɗago da idanunsa ya kalli kaka, ya yi ƙasa da kansa cikin raunin zuciya. "Mama, da gaske ne Kubra ta rasu?" Cikin tsananin tashin hankali da ruɗu da ke tattare da kaka ta kalle sa, zuciyarta na bugawa da matsanancin ƙarfi. Murya a disashe ta ce, "Abdulmalik ya rasu." Jiki a mace Abdullahi ya fara janye jikinsa. "Mama, Kubra ta rasu." Kai kaka ta gyaɗa mishi cikin tsananin tashin hankali da ruɗu. Ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, murya na rawa ta ce, "Abdulmalik ma ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin ƙanƙanin lokaci asibiti ya cika da mutane, kasancewar ɗaya daga cikin nurse ɗin kwai 'yar uwar Kubra, kowanne su damuwa fal a fuskarsa. Ko da aka fito da gawar Kubra da ƙyar Abdullahi ya iya mata kallon ƙarshe, kana ya fashe da sabon kuka. Kasa cewa komai yayi, kawai ya fashe da matsanancin kuka. Cikin raunin murya ya ce, "Allah ya ji ƙanki Kubra, Allah ya karɓi baƙuncinki." Kaka ma tuni hawaye sun cika tab a idanunta. Wani irin tausayi ne ya ratsa dukkan mutanen da ke tsaye a wajen. A nan asibitin aka shirya ta kana aka yi mata sallah tare da kai ta gidanta na gaskiya. Jana'izar da ta samu halartar dubbannin jama'a, 'yan uwa da abokan arziki. Karaya. Tuni an iso da gawawwakin wayanda suka yi haɗari. Nan take gari ya harzuƙe da koke-koke, kasancewar sun yi dameji sosai. Bata-bata lokaci aka yi jana'izar aka kai su gidansu na gaskiya. Kano. Murya a disashe Abdullahi ya ce, "Kaka, mu tafi gida ko?" Cikin raunin murya kaka ta ce, "Abdullahi, Maryam tana waje." Likitoci, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewa Abdullahi. Maryam. Lokacin ne suka duƙufa a kanta tare da taimakon gaggawa, ko da wasa bata taɓa farfaɗowa ba. Ganin haka yasa suka ɗauke ta suka saka ta a cikin wata na'ura mai kama da iron. Suka fara danna mata a ƙirji. Haka suka ɗauka tsawon lokaci, amma ina, abu ba abu alamun rai a tare da shi. Haka lokaci suka haka.
Lokaci suka kwance tsawon lokaci don ganin sun ceto rayuwarta. A karo na fargaba dai suka sake danna mata na'urar a jikinta. Cikin ikon Allah Maryam ta ja wani dogon numfashi, sai kuma jikinta ya sake. A karo na biyu dakta ya sake danna mata na'urar da ƙarfin gaske, ta sake jan wani numfashi, sai bata farfaɗo ba. Dakta wata irin zufa ce ta riƙa tsatsafo mishi. Sauran dakta duk jikinsu ya yi sanyi. A hankali ya lumshe idanuwansa, kana ya buɗe su akan fuskar Maryama. Da ƙyar ya tattaro dukkan ƙarfinsa ya sake danna mata na'urar. Da ƙarfi ta ja dogon numfashi tare da buɗe idanunta. Cikin raunin murya ta ce, "Yaya Malik." Lokaci ɗaya likitocin suka sauke na ajiyar zuciya tare da fesar da numfashi. Duk da bata cikin hayyacinta, hakan bai sa ta daina faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da duk wata addu'a da ta zo mata. A hankali ta ɗago da kanta tana kallon lokacin da ke tsaye a wajen. "Ina Yaya Malik? Ina kaka? Je ki kira 'yan uwanta," cewar dakta. Tare suka shigo Abdullahi da kaka da sauri suka nufi wajen Maryama. Murya a disashe Maryam ta ce, "Kaka, da gaske Yaya Malik ya rasu?" Jinjina kai kaka ta yi cike da tausaya. A cikin raunin murya ta ce, "Ki daina kuka Maryam, ki yi mishi addu'a kin ji." Girgiza kai ta yi tare da cize leɓenta ta kana ta rumtse idanunta cikin wani irin mummunan yanayi mai wuyar ta ce, "Kaka, shikenan na rasa Yaya Malik. Kaka, shikenan Yaya Malik ya tafi ya bar. Wayyo Allah, Allah ya Yaya Malik, me yasa zaka min haka?" Sai kuka ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin wata irin rarraunar murya ta ci gaba da kiran Yaya Malik a karo na barkatai. Kallonta kaka take cike da tausayawa yanayin yadda zuciyarta ke bugawa da ƙarfin kamar za ta fasa ƙirjinta. Da sauri ta runtse idanunta da masifar ƙarfi, zuciyarta na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Mutsu mutsu ta kaman wata zautacciya, hawaye masu bala'in zafi na zubo mata. "Yaya Malik, me yasa ka tafi ka bar ni?" Kasa ƙarasa maganar nan take ta fashe da matsanancin kuka. A take numfashinta ya sake ɗaukewa. Lokaci lokaci suka sake duƙufa a kanta suka shiga bata taimakon gaggawa. Da ƙyar da ban suka samu ta farfaɗo. Tana ci gaba da surutai, hakan ya sa dakta ya mata allurar barci. Nan take barcin wahala ya awon gaba da ita. Ajiyar zuciya suka sauke. Ɗaya daga cikin nurse ɗin ya ce, "Halan mahaifiyarta ne." Ba wanda ya kula shi. "Ina ga tunda ta samu barci a barta ta huta, insha Allah idan ta farka za ta samu nutsuwa." Jiki a mace suka fice daga ɗakin. "Abdullahi, ya kamata ka je gida ko don mutuwa ko don masu gaisuwa." "To mama." Kana ya wuce tare da Atiku. Sai lokacin ya samu damar duba wayar shi, kasancewar a silent take. Miss call ne ba adadi. Ko da suka iso gida, mutane cike da tam. Ɗaya ba ɗayan suka rinƙa jajjanta masa. Sai wuraren 10 ya samu damar shiga gida. Tuni su Haidar sun yi barci. Ko da ya je ɗakin sa kwance suke suna barci hankalinsu kwance. Ɗakinsa ya wuce ya watsa ruwa ya canza kaya, kana ya wuce asibiti. Har yanzu Maryam bata farka ba sosai. Kaka ta yi mamakin ganinsa. "Abdullahi, me ya dawo da kai?" "Mama, ko na zauna gida ba bacci zan yi ba. Ga wannan, na san baki ci komai ba, kaza ce da yogurt mai sanyi. Abdullahi, ka koma gida ka samu ka huta kaji," kaka ta faɗa cikin tausaya. Da ƙyar kaka ta shawo kansa, kana ya wuce gida cike da damuwa. Ranar dai haka suka kwana a zaune cikin ƙunci da raɗaɗin zuciya. A ɓangaren Abdullahi ma haka ya kwana cikin wani irin yanayi na kewar matar shi. Kiran sallah farko na asuba a kunnen Maryam. A hankali ta fara buɗe idanunta da sun yi bala'in nauyi. Ta sauke su kan kaka da ke zaune a wajen, hannunta riƙe da tasbaha, idanunta a bushe alamar ko runtsawa ba ta yi ba. Cikin wata irin nauyar murya ta ce, "Kaka." Kallonta kaka ta yi cikin ƙarfin hali da danne damuwarta ta ce, "Na'am Maryam." Yayin da zuciyarta ke ci gaba da bugawa da masifar ƙarfi ta ce, "Yaya Malik." Cike da tausayawa kaka ta ce, "Maryam, ki yi haƙuri kin ji, ki yi wa Abdulmalik addu'a kin ji." Jinjina kai ta yi tare da sauke da nauyin ajiyar zuciya. "Tashi mu yi sallah kin ji, ki yi wa Abdulmalik addu'a." Tare da taimakon kaka Maryam ta yi alwala, kana suka yi sallah a tare. Bayan ta sallame sallah ta ɗaga hannayenta ta sama ta soma addu'a tana kuka. Kaka ma hawayen ne taf a idanunta. Cikin dubara ta sa hannunta ta goge hawayen. Wuraren ƙarfe 8:30 dakta ya shigo. "Masha Allah, jikin da sauƙi, za ku iya zuwa gida." Ɗan rubuce-rubuce ya yi kana ya miƙa wa kaka. "Ga wannan, a saya mata maganin, zai taimaka mata Sosai. Allah ya bada lafiya. Amin likita, mun gode. Ba komai mama. Bari na kira Abdullahi a zo a ɗauke mu. Nan kaka ta nemi wayar ta rasa. Cikin tsananin tashin hankali ta fara neman waya a ɗakin, ba wata ba madaidaita, sai yanzu ta tuna tun da iya ta kira ta ta sanar da ita wannan rasuwar Abdulmalik. Wayar ta faɗi ƙasa, bata kuma bin ta kanta ba. Tana tsaka da tunanin Atiku ya shigo, hannunsa ɗauke da basket mai masifar kyau. Mama, ina kwana? Ya mai jiki? Jiki saki yayi sauƙi. Murya ƙasa ƙasa ta ce, jiki alhamdulillah, har an sallame mu. Mu tafi gida kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba suka wuce gida. Ƙofar gida cike tab da jama'a. Yayi fakin, Abdullahi ya nufi wajen su. Ina kwana mama? Lafiya lau Abdullahi, ya ƙarin haƙuri? An gode Allah mama na. Ya jiki? Murya a dishashe Maryam ta ce, na ji sauƙi Abba. Nan abokan Abdullahi suka yi shiga yi wa kaka gaisuwa, kana suka wuce gida. Da gudu su Haidar suka sheƙo tare da rungume kaka da Maryam. Kaka ta kalle su cikin tsananin tausayi, yaro kenan. Mutane ne cike cikin falon, matan abokan Abdullahi ne, sai masu aiki da 'yan uwan Kubar. Cikin girmamawa suka gaida kaka. Haidar ya za hannunta suka wuce ɗakin su. Nan suka tarar da akwatin su. Wanka kaka ta yi, bayan ta fito Maryam ta shiga. Sosai ta ji daɗin jikinta. Ko da ta fito a shirye musu lafiyayyen breakfast. Kaka kam ruwan tea kawai ta sha. Maryam haka ranar dai kaka suka yi ni har zuwa dare ba wata walwala a tare da su. Kawo da abin da ke damun su. Bayan isha'i kowa ya watse, 'yan gidan dai aka bari. Abdullahi ko da ya shigo yaran duk sun yi barci har da Maryam, saboda cikin maganinta akwai na cikin barci. Kaka ce kawai zaune ta saka yaran a gaba tana kallo. Mama, baki barci ba? Abdullahi ya faɗa cikin sanyin murya. Ajiyar zuciya kaka ta sauke, kana ta kalli Abdullahi. Ban yi ba Abdullahi, ya kamata ka kwanta ki huta. Abdullahi, ko na kwanta ba zan iya barci ba. Abdullahi sauke na nauyin ajiyar zuciya. Mama, wannan yaron da ke zuwa gidanki shine ya rasu? Shine Abdullahi, bai da lafiya halan? Lafiya lau yake. Jiya ma kafin mu taso tare muke da shi. Haɗarin mota suka yi. Nan kaka ta shiga bashi labarin Abdulmalik tun farkon haɗuwarsu. Ya salam mama, me yasa tun lokacin baki sanar da ni ba? Na ɗauki nauyin karatunsa. Kaka ta sauke ajiyar zuciya. Abdulmalik ba irin yaran nan ne masu matacciyar zuciya ba. Abdulmalik yaro ne mai son neman na kansa na kansa. Ba yadda ban yi da shi ba akan ya bari na taimaka masa yaƙi. Abdullahi fisar da iska mai ɗumi kana ya ce, Allah ya gafarta masa. Amin ya rabbi, sai da safe mama, ya kamata ki kwanta. Bayan tafiyar shi kaka ta jima zaune kafin nan barci ya yi awon gaba da ita. Bayan sati ɗaya rayuwa ta juya musu zuwa ƙunci da baƙin ciki, musamman Abdullahi. Kaka, Maryam cikin satin nan ɗaya sun yi wani irin masifaffen ramewa. Kallo ɗaya zaka musu kasan kusan cikin tsananin damuwa, musamman Maryam. Gabaki ɗaya ta fita cikin hayyacinta, duk da duk ta dawo shiru-shiru.